ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بانك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan nau'in yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan sahiya mai albarka, sahiya Asabar, 9 ga watan Shawwal na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda yake daidai da 28 ga watan March, watan uku, 2025, 2026 miladiya. Muna nan masallacin al-Imamu Qalun rahimahullahu ta'ala, wanda ke ƙarƙashin Markazul Muhajirina wal Ansar al-Islami a Zone 7, Gwamnan Layout, Dutse Alhaji, birnin tarayya Abuja. Wannan shine zama na biyu daga cikin zaman da lalura ta bayar da dole sai an yi shi. Shine tattaunawa da muke yi tsakanina da abokin tattaunawa ta, Fadilatu a Dr. Muhammad Sani Sharif Umar Bichi hafizahullah, wanda yake mun riga mun san masomin bayani din. Bayani ne wanda yake asalinsa yadda ya ari harshen 'yan bid'a yake amfani da shi a matsayin wato takobi na kai hujumi ko kai hari na magana ga 'yan uwansa Ahlus sunna, wanda na ga cewa to wannan ba za ta saɓu ba bindiga a ruwa. Wato in ɗan bid'a ne tsagwaron tsabage na jiya wannan kalmomi, to dole dai haka za mu ta hankuri, saboda su ba su da girmamawa ga nasosan addini. Yan bid'a ba su da girmamawa ga nasosan addini, suna bin mahalkai ne, suna bin son zuciyarsu ne. Amma Ahlus sunna, duk mutumin da ya ce shi Ahlus sunna ne, to dole ne ya zama mai girmama a wajen nasosan addinin musulunci. Babban matsala ko ita ce batun iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shin a zancen da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa iyayensa suna wuta, shin haka ne ko ba haka ba a wajen aƙida ta Ahlus sunna? Jiya mun yi shimfiɗa game da abin da shahi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga cikin bayanin da muka yi shine muna da imani a wurin Allah, su karan kansu hatta 'yan tatsi ne suna sane, 'yan ɗariƙu suna sane, ballantana ma ɗan izala yana sane, kuma shi da imani har ga Allah. Babu wani mutum musulmi guda a duniya wanda zai ce yana murna iyayen manzon Allah suna wuta. Ni a lokacin na faɗa, kuma yanzu zan sake faɗa, duk wani mutumin da ya zo ya ce ga wani musulmi yana ƙoƙarin shi dai Maƙiyin iyayen manzon Allah ne, dole sai ya kai iyayen manzon Allah wuta. Duk wanda ya faɗi wannan magana cewa akwai wani musulmin da musulmi mai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma shi zuciyarsa yana sha'awar da sai ya kai iyayen annabi wuta, to mai faɗar wannan ma maganar, lokacin da yake faɗar magana fasiki ne, cikakken fasiki ne, domin shi kanshi lokacin da yake faɗar magana nan ya san wallahi ƙarya yake yi. Ya san ba za a taɓa samun wani musulmi da ainihin zuciyarsa za ta iya riya masa cewa yana murna iyalan mahaifan manzon Allah suna wuta, ko a'a, ya dage dole buyan buƙatarsa shine iyayen manzon Allah su tabbata a wuta ko sai sun shiga wuta. Lokacin da mutumin ne yake wannan magana, wallahi ya san ƙarya yake yi, kuma ya san shi fasiki ne, kuma ya san akwai abun da yake son ya cimma ta hanyar wannan magana, kuma babu abun da yake son ya cimma illa abu ɗaya, shine ya naƙasa wancan abokin jayayya tashi, saboda bai da wata hujja da zai iya murƙushe abokin jayayyarsa, sai dai ya jefe shi da cewa ya maƙiyin iyayen annabi Muhammadu ne, ya ci zarafin annabi, tunda bai da wata hujja wadda wannan kalma wanda yake ba malami ba zai iya ɗaukar ta. Jahili idan ya ji cewa wane babu abin da yake so illa ya kai iyayen annabi wuta, idan jahili ya ji an ce wane babu abin da yake so illa ya kai iyayen annabi wuta, to jahili zai ƙi wannan mutum. Wannan fa shine marmar, wannan shine hadaf, alhadaful asasi ga dukkan wanda kake jin ya ce sun ce iyayen annabi suna wuta, to yana ƙoƙarin ya ɓata waɗannan mutane ne ga al'ummar musulmi. Amma billahi la ilaha illa huwa, shi kanshi ya san wallahi ƙarya yake. Kawai abu ne na kana tare da wani mutum, kana hasumi tsakaninka da shi, kuma ka rasa wace irin hujja za ka zo ka gamsar da mutane cewa wannan mutum ba mutumin ƙwarai ba ne, to sai a karkato wannan ɓangaren, sai a ce ai waɗannan mutane su ne suka ce iyayen annabi suna wuta. Me yasa za a yi wannan magana? Domin a ɓata su ga al'ummar musulmi awamu wanda ba karatu suke yi ba. Kawai wannan shine kawai manufar. To in dai ɗan ɗariƙa zai faɗi wannan, mu ƙyale shi. Ɗan tatsine zai faɗi wannan magana, mu ƙyale shi, da sauran 'yan bidiyo'i da ma kirista. Wai wannan ƙadiyya ta sa wani kirista ya ce to su me zai kawo su cikin addinin musulunci, addinin musuluncin da annabin nasu ma iyayensa suna wuta, saboda me zai kawo kiristoci a ciki? Wai wannan magana ta sa wai an kore musulmi, an kore kiristoci zuwa ga musulunci. Kai ka san wannan magana ba magana bace ta ƙwarai tsakani da Allah, ba magana ƙwarai bace. Magana ta ƙwarai ita ce wadda innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana raye, yana da'awa da kansa, ya zo ya ce ma Abu Talib, wanda shike baffansa, kuma sa'an nan mutumin kirki wanda ya taimaki annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa da komi, yayi juyin duniyar nan ya musulunta, bai musulunta ba. Ya ce zai rasu akan addinin Abdul Muttalib babansa, addinin bautar gumaka, kuma abin da ya tabbata kenan. Har manzon Allah ya ce in dai ba an hana ni ba sai na nema ku gafara Allah Abu Talib. Aka so ka da aya aka ce ina, an yanke hukunci, ba magana gafara. To har zaka zo ka ce wai wani ya faɗi ingantattun hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam akan iyayensa, ka zo ka ce wai ya hana musulmi shigowa, ya hana wasu shiga musulunci. Wannan maganar kana jin ta kasan ƙarya ce. Shi yasa idan muka ji ainihin ahlu sunna ya faɗi wannan magana, to ba za mu bar shi ba, saboda mun san kawai kuskure ne. Yawa, ba mu san dalilin da yasa faɗa ba. Zuciyarsa irin zuciyar waɗancan ɗin ne da suke irin wannan manufar ɓata al'ummar musulmi, ba ita bace. Tunda dai harshen sa ya yi daidai akan faɗar ɓarna, ba za mu bar ahlus sunna akan haka ba. Shi yasa muka ga cewa bai yiwuwa ba ɗan uwanmu a cikin ɓarna, a cikin halaka, yana irin wannan kalmomi da ba su dace ba. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu, ya tsare mu baki ɗaya. Yau za mu karanta hadisan magana iyayen manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kafin mu karanta, akwai aya ce suratul mu'minun, aya ta 88.
Allah ya ce qul man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi in kuntum ta'lamun. Allah ya ce shin wane ne wanda a hannunsa ne mallaka komi take? Wa huwa yujiru, shine yake kariya, wa la yujaru alaihi, shi ba za a iya kare wanda ya niyyar kamawa ba, in kuntum ta'lamuna. Wannan aya tana nuna muna komai yana hannun Allah, babu wani abu a hannun bawa. Aya ta gaba, qul man biyadihi. Al-Imam Bagawi da ya zo zai faɗi wannan, zai fasara wannan aya, qul man biyadihi malakutu kulli shay, sai ce al malakutu al mulku, ana nihin mulki, watta'u fihi lil mubalagha. Yace wa huwa yujiru ay yu'minu man yasha'u, Allah yana amintar da wanda ya so ya amintar. Magana da kuke, Malam Musa, tana ɗaukar ma hankali, tana ɗaukar ma hankali. Wa huwa yujiru ay yu'minu man yasha'u, yana amintar da wanda ya so, wala yujaru alaihi, shi kuma ai la yu'ammanu man akhafahu Allah, ba wanda zai iya amintar da wanda Allah ya tashi tsoratarwa. Aw yamna'u huwa min su'i man yasha'u, koko shi Allah yana hana wanda ya so daga fada cikin bala'i. Wala yumna'u minhu man aradahu bisu'i, shi ba za a iya taba hana wanda duk Allah ya yi niyyar jefawa cikin bala'i ba, in kuntum ta'lamuna. Wannan aya ta nuna al'amari a hannun Allah yake, lahul amru al-mutlaqu, Allah shi yake da komai. Saboda haka mu iyakanmu kawai shine tattauna da muke a wannan guri, shine muna tattaunawa ne akan abin da ya shahi a nasosan addini. Nasosan addini, haƙƙinmu a gare su shine mu miƙa wuya, mu yi imani. In na aiki ne, mu miƙa wuya, mu yi imani, mu fahimce su, mu ɗabbaƙa a aikace. In kuma na aƙida ne, mu yi imani, mu miƙa wuya, mu fahimce su faƙat, babu wani abu a kai. To irin wa'innan nasosa na sha'anin iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, iya aikin su kenan, iya aikin su kenan. Mu yi imani, mu miƙa wuya, mu ce haka ne, mu bar ma Allah ikonsa. Wallahi in Allah ya ga dama, in Allah ya ga dama, daga kafirin farko har kafirin ƙarshe, in Allah ya ga dama duk sai ya sa su aljanna. Akwai wanda ya isa ya tilasta Allah? Akwai wanda ya isa ya tilasta Allah? Ka isa ka tilasta Allah dan Allah ya ce zai sa Fir'auna a wuta? Ka isa ka tilasta shi ka ce Allah dole tun da ka ce za ka sa Fir'auna a wuta, dole sai ka sa shi? Ka isa? Man biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamuna. Saboda haka abin da aka ka'ida mu shine fa sallama, ba mu da cewa game da abin da shahi Allah. Iyakan mu imani, in ya ce mu yi mu yi, in ya ce mu bari mu bari. Kuma wannan shine kyakkyawar alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi ya ce mu yi mu yi, in ya ce mu bari mu bari. Amma mu yi karambani mu ce ga yadda za a yi, ba daidai ba ne ba. Jiya mun faɗi matsayinmu game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine matsayin Abubakar da annabi. Yawwa, awa qad qala zalika, da aka tambaye Abubakar, ana shakka cewa ainihin wai manzon Allah ya yi Isra'i da Mi'raji a cikin dare guda, tahiyya wata 2 a yi ta a cikin dare guda. Abubakar ya ce awa qad qala zalika, shin annabi ya faɗi maganar? Suka ce eh. Ya ce fa in kana qala zalika faqad sadaqa, in dai ya faɗa to yayi gaskiya. Mu yanzu kawai shin annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? In dai ya faɗa to kawai haka ne. Duk wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce yana wuta, to mu a gare mu yana wuta. Duk wanda annabi ya ce mu a gare mu mushriki ne, mu a gare mu mushriki ne. Duk wanda annabi ya ce yana aljanna, to mu a gare mu yana aljanna. Wannan shine bambanci wanda ƴan shi'a fa. Annabi Muhammad suma ya ce su Abubakar ɗan aljanna ne, Umar ɗan aljanna, Usman ɗan aljanna, suka ce a'a. Ƴan shi'a suka ce ƴan wuta ne.
Sai ga su kuma 'yan bido'i, annabi ya ce iyaye suna wuta, su kuma sun ce a'a, suna aljanna. Shi yasa ita mazhaba ta ahlus sunna wal jama'a mazhaba ce mu'tadila, ba ta da ja ga manzon Allah, ba ta ja. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ba mai ɗabbaka wannan aya in ba ahlus sunna salafiya ba. Su kai ne suka tsaya keke da keke, ba su shiga gaban Annabi Muhammadu, ba su wa manzon Allah karambani, ba su shiga gaban Allah, ba su wa Allah karambani. Wannan shine ainihin a bayanin. Kuma kafin ka yi wani hukunci akan karatunmu, to dole ka saurari kasan na farko da muka yi jiya. Yawa, jiya 8 ga wata na Shawwal, dole ka saurare shi gaba ɗaya, sannan ka zo ka saurari wannan, sannan kafin ka yi mana hukunci akan karatunmu. Raddi kuma ai ta yi. Al'allama Abul Ashbal Hassan Az-Zahiri Ali Mandoh Al-Mansuri Al-Misri ya faɗa a cikin Sharhul Ibana min Usul Diyana, ya ce sa'ala shakhasun Al-Hasan Al-Basri, Allah ya ji kansa, wani mutum ya tambayi Al-Hasan Al-Basri wa qala, ya ce ya Aba Sa'id, alaysa zulman an yaqdi Allah ta'ala lana bin nari? Bai zama zalunci ba Allah ya muna hukunci da wuta? Eh, Allah ya muna hukunci da wuta qabla an ya khluqa samawati wal ard, tun kahin ya halicci samai da kasai. Tunda kun san an gama rubuta dan wuta da dan aljanna kahin Allah ya halicci samai da kasai. Wannan aqida ce ta ahlus sunna, an riga an gama rubutawa. Qala, sai Al-Hasan al-Basri ya ce mashi aljannatu wan naru liman? Aljanna da wuta ta wace? Wannan mai tambaya sai ya ce lillah. Qala man khalaqahuma? Wa ya halice su? Qala, sai ya ce Allah, Allah ya halice su. Qala, sai ya ce hal anta khaliqun aljannata aw malikuha? Kai ne mai halitta aljanna ko kai kan mallake ta? Qala, ya ce la, ya ce a'a. Qala, sai ya ce fa hal anta khaliqun nar aw malikuha? To kai ne ka halicci wuta ko kai ne kan mallake ta? Qala la, ya ce a'a. Fa qala, sai ya ce al maliku fi darid dunya, to wanda yake mallake da abu a gidan duniya, yadkhulu da yudkhilu darahu man yasha'u, ai zai shigar da wanda ya so a cikin gidansa, wa yasuddu anha man sha'u, kuma ya hana wanda ya so, ya hana abin shiga gidan. Yace to fala tagarib hadha fi haqqi lahi. To in dai a nan duniya kai da kake dan gidanka zaka iya shigar da wanda ka ga dama a cikin gidanka, zaka iya hana shi shiga a cikin gidanka, to saboda me zaka yi mamaki ga Allah zai iya shigar da wanda ya ga dama a cikin wutarsa, zai iya shigar da wanda ya ga dama a aljannarsa? Fa innahu yudkhilu man yasha'u aljanna wa yudkhilu man yasha'u an-nar. Shi Allah yana shigar da wanda ya ga dama aljanna, yana shigar da wanda ya ga dama wuta. Fa huwa allazi khalaqahuma wa huwa al-maliku lahuma. Shi ya halice su kuma shi ainihin yake da mallaka su. Idan mutum yana son ya duba wannan bayani, ya duba wannan littafi na ambata, Sharhul Ibana, juz'i na ainihin wato juz'i na 49, shahi na 5. Yanzu abin da za mu yi shine sai karatun hadisai. Mun gama shinhiɗa. Yanzu shin abin da za mu ce kawai shine in kana qala zalika faqad sadaqa. In dai har manzon Allah ya ce iyayensa ba musulmai ba ne ko mushrikai ne kuma ƴan wuta ne, in har annabi ya faɗa, yayi gaskiya, haka take. Ba mu da ja kuma ba mu murna, ba ja ba murna, kuma ba za mu wa Allah karambani ba. Wanda ya ce ba haka ba ya je ya tai, ƙila yana da gaskiya, ƙila bai da gaskiya. Mu dai mun tsaya akan abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce muna, Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkum bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Al-asalu, asali tsakanin mutum da Allah da kuma mutum da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine sami'ina wa ata'na, mun ji ko mun bi. Ba magana batun ka zo ka ce za ka yi wani tawile tawile, maganganun tawile tawile akan hadisan. Bayan mun gama karanta hadisan, za mu bayani akan tawile tawile. Kuma tun yanzu zan yi ishara akan inda mutane suke ishara akai. Al-Imam Muslim ya da wannan hadisi, ya ce haddasana Abubakar bin Abi Shaiba, malami na ɗaya kenan. Ya ce haddasana Affan, malami na biyu kenan. Ya ce haddasana Hammadu bin Salama, malami na uku kenan. An Sabitin, malami na huɗu kenan. An Anasin, shine sahabin Annabi Muhammadu. To sai mu je. Ya ce anna rajulan qala, wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, aina abi, ina ne babana yake? Qala, sai Annabi ya ce finnari, yana wuta, domin babansa ya mutu mushriki. Falamma qafa, yayin da ainihin ya juya ƙiyarsa zai tafi, ya ga fuskarsa ta yamutse, da awo sai Annabi ya kira shi. Faƙala, sai ce inna abi wa abaka finnari, da babana da babanka duk suna wuta. To wannan matanin inna abi wa abaka finnari, akwai malamai suka ce ijiraji ne wannan kalmar, ba magana Annabi bace, ijiraji ne, mudraj, kalimatu mudraja, domin Ma'amar ya rawaito hadisin bai faɗi wannan kalma ba. Wannan fa shine fadin rigima fa. To yanzu ita wannan rigimar ta isa ta rusa hadisin gashi a cikin Sahihu Muslim. Za mu je gaba mu je. Wannan hadisi kun ji Muslim ya rawaito shi, carab sai ga Abu Dauda ya rawaito shi. Shi ma abin da ya faɗa nashi isnadi daban. Haddathana Musa ibn Isma'ila, kaga malami na ɗaya kenan. Haddathana Hamadu ibn Hammadu, shine Hammadu ibn Salama. An Sabitin, gashi nan, an Anasin anna rajulan, wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, aina abi? Sai ce qala abuka fin nari, babanka na cikin wuta. Da Annabi ya ce falamma qaffa qala, yayin da ya juya zai tafi, sai ce ya kira shi ya ce inna abi wa abaka fin nari, da baban naka duk a wuta shike. To wannan hadisi a haka a haka a haka a haka al-Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad nashi. Al-Imam Abubakar Ibn Abi Asim ya rawaito shi a cikin As-Sunna. Ku lissafa, ku ta lissahi. Al-Imam Al-Bazzar ya rawaito shi a cikin Al-Musnad nashi. Al-Imam Ibn Khuzaima ya rawaito shi a cikin Tauhidi, yana littafin Ibn Khuzaima yana littafin Tauhidi. Al-Imam Abu Nu'aym Al-Haddad ya rawaito shi a cikin Jami'u Sahihaini. Al-Imam Tabarani Abul Qasim ya rawaito shi a cikin Mu'jamul Kabir. Al-Imam Al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin As-Sunan Al-Kubra. Al-Imam Abu Awana Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim an-Naisaburi ya rawaito shi a cikin Mustakhraj. Al-Imam Tahawi ya rawaito shi a cikin Mushkil al-Athari. Al-Imam Ibn Munda al-Abdi ya rawaito shi a cikin littafin Imani nashi. Al-Imam Abu Nu'aym al-Asbahani ya rawaito shi a cikin Mustakhraj a wata hanya. Al-Imam Ibn Hibbana at-Tamimi ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili at-Tamimi ya rawaito shi a cikin Musnad nashi. A wannan hadisi kenan limaman suka rawaito shi a taƙaice. Idan kun ka lura, hatta mutakharaj, masu mutakharaj sun rawaito shi. Wasu ne masu ruwaya hadisan Muslim, sai su zo sai su aje isnadin Muslim, sai su sake ɗauko wani sabon isnadi ingantacce, sai su yi da hadisin. Wannan malaman hadisi su sun san da wannan. To yanzu wannan malamai duk da muka rawaito da su, da waɗanda aka ce haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, haddasana wani, dukkan su gaba ɗaya maƙiyan Annabi ne.
Dukkan suna da mugun baki, dukkan su gaba ɗaya a masu cutar da annabi ne, dukkan su gaba ɗaya masu cin zarafin annabi ne. Duka malami nawa idan muka ƙirga a yanzu za mu samu a cikin wannan magana? To sun rawaito hadisin wannan ba malami ai in ka lura akwai masu isnadi. Sai hadisi na biyu shine hadisin wanda al-Imam Muslim ya rawaito shi har wuri biyu, shine bari in karanta. Haddathana Yahya ibn Ayyub wa ɗaya kenan, wa Muhammad ibn Abbadin, su biyu suka rawaito daga suka rawaito. Wal lafzu li Yahya qala, suka ce haddathana Marwan ibn Muawiya an Yazid ya an ibn Kaysana, Yazid ibn Kaysana, an Abi Hazim an Abi Hurairah. Bari mu je mu gaugauta wannan hadisi. Haka ya zo a cikin Sahih Muslim a wata hanya: haddathana Abubakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harbin qala haddathana Muhammad bin Ubaid an Yazid bin Kaysan, wannan shine Yazid bin Kaysan, an Abi Hazim an Abi Hurairah, annabi ya ce ista'azantu rabbi, na nemi izinin ubangiji na, an astaghfira li ummi, in nemi gafara ga mahaifiyata, falam ya azalli, bai man izini ba. Wasta azantuhu, nan nemi izininsa, an azura qabraha, in ziyarci kabarinta, fa azin li, man izini. Haka ya zo a cikin ainihin wannan hanya ta Musulun ɗayan: ista'azantu li rabbi, na nemi izini ga ubangiji na, fi an astaghfira, in nemi gafara, in nema mai mahaifiyata gafara, laha, gare ta, falan yu'zalli, ba man izini ba. Wata azantuhu, na nemi izini a gare shi, fi an azura qabraha, in ziyarci kabarinta, fa uzin, da aka yi mai izini. Fazurul qubura, ku ziyarci kaburra, fa inna tuzakkirul mauta, tana tunatar da ainihin mutuwa. To wannan hadisi a yanzu Abu Dauda ya rawaito shi a cikin sunan nashi, al-Imam Nasa'i ya rawaito shi. Shi ruwayar Nasa'i shine sai ce akhbarana Qutaybatu qala haddathana Muhammad ibn Ubayd an Yazid ibn Kaysana an Abi Hazim an Abi Hurairah zara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qabra ummihi, annabi ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fabaka, ya kuka, wa abaka man haulahu, ya sanya wanda yake gefensa yayi kuka. Wa qala, ya ce ista'azantu rabbi, na nemi izinin ubangiji na azza wa jalla, fi an astaghfira laha, in nema mata gafara Allah, falam yu'zalli, ba mai izini ba. Wata azantu, nan nemi izini, fi an azura qabraha, in ziyarci kabarinta, fa azina li, yayi izini. Fazurul qubura fa innaha tudhakkirukumul mauta. Kaga a nan yayi kuka kuma yasa waɗanda suke gefensa kuka. Kaga yanzu issue na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam issue ne na kuka, ba issue ba ne na dariya, ba issue ba ne na a cewa a zo a yi muƙabala. Kuma duk malaman suka rubuta wa'innan hadisai a wa'innan karnunnuka gaba ɗaya, su duk ba su san ciwon manzon Allah ba, su san darajar manzon Allah ba, su san cewa dukkan su gaba ɗaya masu ainihin, tunda su suka rubuta, mu iyaka kawai mu zo mu karanta. Kuma abinda kuma wa'innan littafai su ake kira ummahatul kutubi, su ne maraju al-asaliya, al-masadir al-asaliya fi tashari al-islami. To duk wa'innan gaba ɗaya sai a ce musu gaba ɗaya duka masu cin zarafin annabi Muhammadu. Ko ya za a yi ne yanzu? Za a zo a yi ittifaki, majalisar malamai ta Izala za ta zo ta zauna ta cire duk wa'innan hadisai a cikin wa'innan littattafan, sannan mu samu dama karanta littattafan nan. In ko dai littattafan nan za mu karanta su, to dole mu karanta su yadda suke. To kuma sai mu bishin hadisan sun inganta ko ba su inganta ba, za mu ji nan gaba. Sannan wannan hadisin Nisa'i ya sake rawaito shi a wani guri daban. Sannan al-Imamu Ahmad Hanbal ya rawaito shi a wani wuri daban. Sannan al-Imamu Ibn Hibbana ya rawaito shi a cikin sahihinsa. Sannan al-Imamu Abu Awana ya hida shi a cikin Mustakhraj. Sannan al-Imamu Nasa'i ya sake da shi a cikin As-Sunan al-Kubra Asugura. Sannan al-Imamu Abdurrazzaqi ya hida shi a cikin Musannaf nashi. Sannan al-Imamu al-Hakim an-Naisaburi ya hida shi a cikin Mustadrak nashi. Sannan al-Imamu Abu Nu'aym al-Asbahani ya hida shi a cikin Mustakhraj nashi. Sannan al-Imamu Abu Nu'aym Ahmad ibn Abdullahi Al-Asbahani ya da shi a cikin Musnad nashi, Musnad na Abi Hanifa. Sannan al-Imam Ibn Rahuya ya da shi a cikin Musnad nashi. Sannan al-Imam al-Bazzar ya da shi a cikin Musnad nashi. Sannan al-Imam Abubakar Muhammad ibn Harun Ar-Ruyani ya da shi a cikin Musnad nashi. Sannan al-Imam Abu Awana Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim an-Naisaburi ya da shi a cikin Mutakharar nashi. Sannan al-Imam Ibn Salama Abu Ja'far Muhammad Ahmad ibn Muhammad ibn Salama ya da shi a cikin Mushkil al-Athari nashi. Sannan al-Imam Ibn Ma'aqil Ash-Shami ya da shi a cikin Musnad nashi. Sannan al-Imam Abul Qasim Tabarani ya da shi a cikin ya da shi a cikin Al-Mu'jam nashi. Al-Lakhmi ya da shi a cikin Mu'jam nashi. Ya da shi a cikin addu'a ne wannan, ya da shi a cikin addu'a na shi, yana littafi da ake kira addu'a. Sannan al-Imam Abul Qasim Tabarani ya da shi a cikin Mu'jamul Kabir nashi. Sannan al-Imam Abul Qasim Tabarani har yanzu ya da shi a cikin Mu'jamul Sagir nashi. Sannan sai al-Imam al-Jurjani ya Ibn Murshid ya da shi a cikin Amali, littafi ne nashi. Sannan al-Imam al-Baihaqi ya da shi a cikin Sunan Sugra nashi. Sannan al-Imam Abu Ya'la al-Mawsili ya da shi a cikin Musnad nashi. Sannan al-Imam San'ani ya da shi a cikin Musannad nashi. Sannan al-Imam al-Baihaqi har yanzu ya da shi a cikin Ma'rifatu Sunan wal Athari nashi. Sannan al-Imam al-Baghawi ya da shi a cikin Sharh Sunna. Sannan al-Imam an-Nasa'i ya da shi a cikin Sunan Sughra. Sannan al-Imam an-Nasa'i a wata hanya ma ya sake da shi a cikin Sunan Kubra. Sannan al-Imam Ibn Abi Shayba ya da shi a cikin Musannad nashi. Sannan al-Imam Abu Nu'aym al-Haddad ya da shi a cikin Jami'u Sahihai nashi. Sannan al-Imam al-Baihaqi ya da shi a cikin Sunan Kubra har yanzu. Sannan al-Imamu Sharafuddini wato Al-Husayn ibn Abdullahi At-Tayyibi shi ma ya yi da shi a cikin wato Al-Kashif an Haqa'iq Sunan nashi. Sannan wannan su ne hadisai, su ne malamai masanid da mustadrakat da mutakharajat da siha wa'inda suka yi da wannan hadisi na annabi ya nemi izini ya nemi gafara ga mahaifiyarsa an hana, amma ya nemi izini ya ziyarce ta aka ba shi dama, kuma aka saukar da aya waɗannan gaba za mu ji aya da aka saukar game da wannan ishu. Bari mu karanta wannan littahi. Wani littahi ne gashi nan shi Alkashifu an Haƙa'iq Sunan na al-Imam Tayyibi, wanda shi sharhi ne na Mishkatul Masabi, wanda ya rubuta shi ainihin gashi nan mun faɗe shi, Sharafuddini Al-Husayn ibn Abdullahi Tayyibi. Allah ya karɓi rayuwarsa shekara na da wato 700 da ainihin 43. Tayyib. Abin da yake cewa al-hadithu sani an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qawluhu wa ista'azantu fi an azura qabraha fa azina li. Na nemi izini in ziyarci kabarinta sai aka yi ibn aka yi min izini. Yake zakara Ibn al-Jawzi fi Kitab al-Wafa'i. Ibn al-Jawzi ya ambace shi a cikin littafin al-Wafa. Ibn al-Jawzi jikan Abubakar ne radiyallahu anhu wa ardahu. Allah ya karɓi rayuwarsa shekara da ainihin 598 da 7. Yace anna Rasulullah sama ba'da wafati abihi, manzon Allah bayan rasuwar babansa, kana ma ummihi Amina, yana tare da mahaifiyarsa Amina. Falamma balaga sitta sinina, yayin da ya kai shekara 6, kharajat bihi ila akhwaliha, sai ta fita da shi zuwa ga 'yan uwanta, kawunanta, Bani Adi bin Najari bil Madina, wato suka fita tare, tazuruhum, tana ziyartar su. Thumma kharaja bihi, raja'at bihi, sannan sai ta dawo tare da shi.
Ila Makka. Falamma kanu bil abwa, yayin suka kasance al abwa, tuwfiya, sai ta rasu a wurin. Fa qabruha hunaka, qabrin tana na al abwa. Wakila, an kace lamma fataha Rasulullah sallallahu alaihi Makka, yayin da manzon Allah ya ci yaƙin Makka, zara qabraha, ya ziyarci ainihin kabarinta bil abwa. Thumma qama musta'abiran, ya tashi yana ainihin kuka na shaƙe shi. Yace sai aka ce me ya faru? Manzon Allah sai ya ce inni ista'azantu rabbi, na nemi izinin ubangiji na fi ziyarati qabri ummi, a wajen ziyarar kabarin mamana. Fa azina li, ya yi mani izini shi Allah. Fasta azantuhu, na nemi izinin sa fil istighfari laha, dan in mata in nemi gafara, in nema mata gafara Allah. Falam yu'zalli. Wa nazala, sai ta sauka, ma kana lin nabiyyi, ba zai yiwu ga annabi ba, wallazina amanu, don suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su nemi gafara Allah ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da sun kasance yan uwansu ne masu zumunta. Min ba'di ma ta bayyana, bayan ya bayyana annahum lahum, bayan ya bayyana lahum gare su, annahum ashabul jahim, cewa su yan wutar jahim ne. Ba a nema ma wato wanda shike mushriki kuma dan wuta gafara Allah. Wannan aya abin ta sauka kenan daga wannan malami al-Imam Ibn Jauzi. Tayyib, yanzu mun ji hadisai kuma mun ji a wujatun nazar nasu. Kamar yadda kuka sani, ba zauna za ne ba in yi tafsili ko in yi tahlili akan wa'innan hadisai, babu banda wannan dama kuma banda wannan lokacin ma kwata-kwata. Amma dai ga hadisai na karanta. Wanda yake ganin cewa hadisan nan da'ifai ne, ya rige wajensa, shi ma ya san ba da gaske yake ba. Duk wani wanda ya zo ya ce hadisan da'ifai ne, shi ya san ba da gaske yake ba. Kuma fitina ce wadda ta faru, kuma za mu faɗi lokacin ta fara faruwa. To kafin mu je, miye ingancin hadisi? Idan an ce hadisi ingantacce ne, wanda shi zai sa waɗanga hadisan su zama da'ifai, ba su cika sharaɗin inganci ba. Ya ce a shuruɗu da'ima, sharuɗa wanda take tabbatattu guda biyar ne a wajen ainihin abin da ya shahi ilimin hadisi. Na farko, sharaɗi na farko, ittisalu sanad, ya zama isnadin hadisin muttasil ne, shine sharaɗi na farko. Asani al'adala, ya zama wanda ya rawato hadisin adili ne. Asalis ad-dab, ya zama wanda ya rawato hadisin dab'u ne. Arabi, na huɗu, intifa'u shuzuz, ya zama babu shazanta a ciki. Asharɗu khamis, na biyar, intifa'ul illa, ya zama babu illa. Wannan su ne sharuɗan ingantaccen hadisi: ittisalu sanad, al'adala, ad-dabtu, intifa'u shuzuz, intifa'u al'illa. Tayyib, to wa'innan su ne maratibu. Idan mun lura, wasu ɓangarokan sharuɗan sun danganta ga shi isnadin hadisin, wasu kuma ɓangarokan sun danganta ga shi mai ruwaya hadisin. Ittisalu sanad ɓangaren shi isnadi ne, al'adala ta ɓangaren mai ruwaya ne, ad-dabdu ta ɓangaren ainihin mai ruwaya ne, intifa'u shuzuz ɓangaren isnadi ne, intifa'ul illa ɓangaren isnadi ne. Tayyib, to wa'innan sharuɗa, duk wani a duniya wanda zai zo ya ce hadisi kaza ingantacce ne ko da'ifi ne, akan wa'innan sharuɗan zai tafi. Kuma akan wa'innan sharuɗa guda biyar, to mutane suna da matakalai. Akwai mataki na ƙolin ƙololuwa a wajen ainihin ittisalu sanad, da ita kanta adala, da shi kanshi dabdu, da shi kanshi intifa'u shuzuzi, da shi kanshi intifa'ul illa. Akwai matakalai. Za a ga mataki na ɗaya, na biyu, na uku, har dai sun riga sun lisa su manyan malaman hadisi. Za a ga idan mutum ya kai ƙoli, za a ce mishi al'imamu ma gaba ɗaya, kamar Imamu Malik misali, kamar Imamu Shafi'i misali, kamar al'imamu Abu Hanifa, kamar al'imamu Buhari misali. Za ka ga an ce siqatun sabtun. Ba za ka taɓa ce ba al'imamu Malik siqatun sabtun don ya wuce wannan. Za ka ga an ce haza siqa faƙat, an bashi haka nan, ba za a maimaita ba. Duk matakalai ne na girma. Za ka ga an ce saduqun. Haka za a zo a lisaho maratibu, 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 maratibu. To A cikin ainihin wannan maratibu na hadisi, wanda ya kowa ƙoƙarin kore wannan magana ta wa'annan ingantattun hadisai da kuma magana a cikin hadisan duk duniyan nan gaba ɗaya, ta bakin mawakaci ka faɗa da ihu, duk duniyan nan gaba ɗaya babu wani wanda ya fi ƙoƙarin ya ga cewa wannan hadisai an canza musu fassara yadda take zuwa ga wata fassarar da ba ita bace asalin zahirin hadisan, shine al-Imam Suyuɗi, Allah ya ji kansa. To al-Imam Suyuɗi ya zo ya samu Ibn Salah, malamin ilimin hadisi, ya rubuta littafi muqaddima ta ilimin hadisi. Al-Imam Nawawi ya biyo bayan shi, ya rubuta, ya yi talhisin shi wannan muqaddima ta Ibn Salah. Al-Imam Suyuɗi da ya zo sai ya ɗauki wannan muqaddima, wannan talhisi da al-Imam An-Nawawi yawa ita muqaddima din, sai ya mashi sharhi. Wannan sharhin shi ake kira Tadribur Rawi. A lura da kyau, asali tahin na muqaddima ta Ibn Salah ne. Na biyu sai aka yi talhisin sa, wai talhisin sa al-Imam An-Nawawi jisam littahi. Wannan talhisin sai al-Imam As-Suyuɗi sai ya ɗauka sai ya mashi sharhi. Sunan sharhin shine Tadribur Rawi. Gashi nan ma, Tadribur Rawi fi sharhi Taqribun Nawawi shine sunansa. Tayyib. To shi al-Imam Nawawi da ya zo a wajen bayan ya faɗi duk wa'innan maratibu gaba ɗaya, tunda shi malamin hadisi ne na gaske, kaga ya ga su Hammadu bin Salma a cikin shi, ko ya ga su ainihin Yazid bin Kaisana a cikin isnadin, duk ya ga su. Tayyib. To da ya zo a wajen ba da wani haske mai sauƙi na yadda mutum zai iya gane ingantaccen hadisi, sai ya kasa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda bakwai, kashi bakwai. Sai ya kasa su kashi bakwai. Sai ya ce alkhamisa, ƙa'ida ta biyar, as-sahihu aqsamun, kashe-kashen hadisai na ingantattu kashe-kashe ne daban-daban. Sai ce a alaha mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Mafi girman hadisi mafi inganci a duniya shine wanda Buhari da Muslim suka rawaita, shine matakin ɗaya. Summa man farada bihi al-Bukhari, sannan sai wanda Buhari ya kaɗaita, shi kaɗai ya rawaito shi, Muslim bai rawaito shi ba. Na biyu kenan. Summa Muslimun, sannan wanda Muslim ya kaɗaita da rawaito shi, Buhari bai rawaito ba. Summa ala sharɗihima, sannan sai wani can mutum wanda ya rawaito hadisi amma ya rawaito akan sharaɗin Buhari da Muslim a haɗe, amma Buhari da Muslim ba su fito da su ba. Summa akan wannan ka'ida ce al-Imam al-Hakim an-Naisaburi yayi al-Mustadrak. Akan wannan ka'ida ce al-Mustadrak ala sahihaini ala shartihima wa lam yukhrijahu. Tayyib. Thumma ala shart al-Bukhari, sannan kuma sai mutum can wani malami da ya hidda hadisi amma ya hidda shi akan ka'idar sharaɗin Buhari. Thumma Muslim, sannan sai wani malami can da ya hitar da hadisi amma akan sharaɗin Muslim kawai. Thumma sahihun inda gairihima, sannan sai wani malami da ya hitar da hadisi amma ba akan wannan ka'idar guda shida ba. Kawai shi can ya je ya nemi kawai isnadansa ya hidda hadisin, kuma shi a gare shi ingantacce ne, kuma a ƙa'idar ilimin hadisi ingantacce ne. Yanzu kenan ingantattun hadisai guda nawa ne? Guda bakwai ne, wanda Buhari da Muslim suka haɗu a wajen hitarwa. In ka duba Buhari za ka gan shi kalma da kalma, in ka duba a Muslim za ka gan shi kalma da kalma. Shine mataki na ɗaya. Mataki na biyu shine wanda Buhari kaɗai ya fidda shi, Muslim bai hidda shi ba. Ko da Abu Dauda ya hidda shi, Tirmidhi ya hidda shi, duk wannan ba ita bace. Buhari dai shine ma'auni da Muslim a wajen ingancin hadisan duniya gaba ɗaya. Na biyu sai wanda Muslimin ya fitar da shi, Buhari bai hidda shi ba, shine na uku. Na huɗu sai wanda ya hidda hadisi amma Ba Muslim bane, ba Buhari bane, amma sai da shi akan sharuɗan da Buhari da Muslim suka gindaya cicicip, sai hidda hadisinsa. Shine martaba na huɗu a wajen ingancin hadisi a wajen Ahlus Sunna na duniya. Sai na biyar shine wanda ya fidda hadisin da sharaɗin Buhari ne kawai, banda sharaɗin Muslim. Ya duba wannan isnadin, ya ga sharaɗin Buhari ya cika, sai ya hidda shi a cikin littafinsa. In ka duba a Buhari babu shi, amma a cikin littafinsa akwai. To wannan shine mai martaba ta biyar a wajen ƙarhi. Sai martaba na shida shine wanda ya hidda hadisi akan sharaɗin Muslimu. Afwan, wanda ya hidda hadisi akan sharaɗin Muslimu, ya je ya duba ya ga isnadi, sai ya bi tirya, sai ya ga wannan shine sharaɗin Muslim, Muslim bai hidda shi ba, kawai sai ainihin ya rubuta shi a cikin littafinsa. Wannan ita ce martaba ta shida. Sannan martaba ta bakwai shine sauran mutane da suka ga ingantaccen hadisi, suka duba suka ga ya inganta a bisa ƙa'idodin ittisalu sanad, al'adala da adabdu da ainihin adamu shuru da adamul illa, suka itar. Wannan shine a qasamul hadisi as-saba, kashe-kashen hadisi guda bakwai. To tambayar da za mu wa Sheikh Bichi a nan shine, wannan hadisi a wajen inganci, hadisan nan guda biyu a wajen inganci a wajen malaman addini, a wajen malaman hadisi, a wajen shi kan shi al-Imam Nawawi da ya rubuta littafi wajen guda bakwai, da a wajen al-Imam Suyudi nake nuyi, a wajen al-Imam Suyudi da ya rubuta wajen littafi guda bakwai yana mai da martani akan wannan matsala, da al-Imam An-Nawawi da al-Imam Ibn Salah, shi hadisin da al-Imam Muslim ya hita shi shi kadai yana martaba ta nawa a duniyar hadisi a wajen Ahlus Sunna? Yana martaba ta uku. Yanzu kenan yana martaba ta uku. In an yi ƙasa akwai martaba huɗu a ƙasan shi, akwai martaba huɗu a ƙasan shi. Jama'a, akwai martaba huɗu a ƙasan shi, tana ƙasa tukuna, bata ma kawo a wajensa ba. To kaga Ahlus Sunna ya zo dan ya ga an yi maganganu akan ainihin Hamadu bin Salama ko kuma Yazid bin Kaisan a cikin wa'innan isnadan guda biyu. Ka sani babu wani malami daga cikin manyan malaman hadisi wanda bai da maganganu. Hatta al-Imam Malik an soke shi, hatta al-Imam Malik an soke shi ko mugun ya suka. Hatta al-Imam Bukhari an soke shi, balatana Muslimin shi karan kansa, ba wanda ba a soka ba. Babu wani mutum a duniya da zai kuɓuta daga halussan mutane, babu shi. Amma sai a duba menene mafi rinjaye akan abin da ya shahi ilimin hadisi tsakani da Allah a wajen Ahlus Sunna. Mafi rinjaye shine hadisan da suka ratsa hazo a duniya Ahlus Sunna wal Jama'a nau'i bakwai ne. Nau'i na farko suka ratsa hazo shine hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito su biyu gaba ɗaya, sannan wanda Buhari kaɗai ya rawaito, sannan wanda Muslim kaɗai ya rawaito, sannan wanda aka rawaito akan sharaɗin Buhari da Muslim, sannan wanda aka rawaito akan sharaɗin Buhari kawai, sannan wanda aka rawaito akan sharaɗin Muslim, sannan sauran jama'ar suka bi wa'annan ƙa'ido na sharuɗa guda biyar: ittisalu sanad, al'adala, ad-dabtu, intifa'u ash-shuzuz, intifa'u al-illa. To ashe kaga kenan wannan hadisin ya riga ya ratsa hazo, babu wani mutum guda da zai zo ya yi ƙoƙarin ruguza shi ya ce da'ifi ne, ya ce da'ifi ne, sai wanda hankalinsa ya taɓu. Bi ma'ana shauƙi da wani abu ya ɗebe shi wanda Allah shi ya san shi, ya sama hankalinsa ya taɓu. Za a ce, ah, to malam wani hankalin shi ya taɓu kenan, to malam wani mahaukaci ne kenan. A'a, idan aka ce taɓuwa hankali, ai akwai abubuwa da yawa za su sa mutum ya fita daga hayyacinsa. Soyayya na sa mutum ya fita daga hayyacinsa. Ƙiyayya ma tsakaninsa da jayayya da wasu malamai na sa hankalinsa ya fita daga cikin jikinsa, ya zo ya yi abubuwa.
To don haka wanda duk yake ƙoƙarin taɓa hadisin Musulmi ko akan wannan jerin gwanon hadisan suka ratsa hazo, suka tsallaka gada, suka tsallaka siraɗi, to dole haka yana ƙoƙarin rusa su. Wallahi ba abin da yake ƙoƙari illa ya rusa karanta wa manzon Allah bi akmaliha. Domin wa'innan hadisai da su ake bauta ma Allah, da su ake bauta ma Allah. Duk wani hadisi wannan ne kuma ma'auninsa, a nan ne ma'auninsa. Hadisan Muwaɗɗa Maliki nan ne ma'auninsu, hadisan Musnad na Imam Ahmad nan ne ma'auninsu, hadisan Abu Dauda nan ne ma'auninsu, hadisan Ibn Majah nan ne ma'auninsu, hadisan Tirmidhi nan ne ma'auninsu, hadisan Mustadrak Imam Ibn Hakim nan ne ma'auninsu. Shi kama ya riga ya faɗa yana ma'auni na nawa? Yana ma'auni na huɗu ne. Al-mustadrak ala sahihaini, ala shart sahihaini lam yukhrijuhuma. Duk wani hadisi na duniya gaba ɗaya na nemi ma'auninsa, in banda wa'inda kuma suka fita suka kula da wancan sharuɗa guda biyar da aka ambata baya. Ashe kaga kenan ƙoƙarin rushe wa'innan hadisai a matsayin a ce da'ifai ne, to rushe karanta wa Annabi Muhammad ce gaba ɗaya. Saboda haka in muka je ƙarshen karatunmu za mu faɗi meye alfanun tattaunawa akan wannan matsala, meye rashin alfanun ɗinta. Shi yasa al-Imam Suyuɗi mafi yawan maganganun da ya yi a cikin littafansa guda bakwai, ya yi maganganu ne akan ƙoƙarin fassara su, ƙoƙarin fassara su, ƙoƙarin tawilin su. Kuma mafi yawan malamai masu hankali wa'inda wani abu bai ɗauke su ba, tunda akwai naza'a, akwai naza'a, akwai naza'a ta masu inkarin sunna. Duk wanda naza'a ta inkarin sunna bata shige shi ba, to in ya zo akan wannan hadisai iya abu zai shine ya yi tawilin su. Kaga tawili daban, da'afawa daban, tawili daban, da'afawa daban. To mu menene ya kamata mu gane? Mu dai tun da sun inganta kuma hadisi suna martaba ta uku a wajen inganci, to ba za mu yarda ba mu sauko daga wannan ingancin tsakani da Allah. Domin saukowa daga wannan ingancin a ce da'ifai ne yana gadar da ruguje sunnan manzon Allah bi akmaliha. Saboda haka ba kuma daidai ba ne buɗa ma yan ainihin yan tatsine da sauran munkiru sunna hanya da za su ci gaba da cutar da addinin musulunci gaba ɗaya. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu ainihin yi darasi na biyu nan gaba da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, gwargwadon hali insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tattaunawa akan sharhukan wannan hadisai. Shin malamai sun yi sharhin wannan hadisai? Malamai suka gabata sun yi sharhin wannan hadisai ko ba su sharhi ba? Idan Malam Bichi ya kawo mana su Sahawi, ya kawo mana su ainihin Alfakihani da sauransu, da haddasu da Yusuf al-Qaradawi, haddasu da Yusuf al-Qaradawi, su suna cikin layi. Allahu akbar. Da sa Imam Shanqiti alladhi indahu naza'a sufiyya, duk da in ya kawo su, mu kuma za mu kawo mashi na gaba da su in Allah jalla jalaluhu ya yarda. Fatan mu shine mu bar abun nan yadda yake haka, kuma idan an zo karatu a yi karatu na a wuce. Amma wai a zo a ce a kinkimo, wai a yi muƙabala, wannan na ƙoƙarin cewa suna wuta, wannan ce a'a suna aljanna, wannan ce a'a ahlul fatara ne. Wannan hukunci ne ai ba daidai ba ne. Ka tsaya yadda suke, yadda duniyar musulmi ta karɓe su, a bata haka. Wannan kasa shi ne na biyu, insha Allah ta'ala za mu je ga na biyar da yadda Allah, ga na uku da yadda Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.